بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Alhamis, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 21 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiyya. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 14 a cikin Suratun Zumar. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 15, sai dai lura da cewa ayoyin guda biyu suna da alaƙa da juna, za mu sake maimaita aya ta 15 ɗin insha Allah ta'ala. Wa abudu ma shi'tum min dunihi qul innal khasirina, sannan sai mu tashi akan ta 16 ɗin kenan. Haka za mu tashi a farkon aya ta 15. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعبدوا ما شئتم من دونه، قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ta'ala ya ce fa'abudu ma shi'tum min dunihi qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwal khusranul mubin. Allah subhanahu wa ta'ala, bayan da a baya ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya makafirai matsayinsa na cewa shi bautar Allah kaɗai yake yi, kuma yana tsarkake addininsa ne ga Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai, sai Allah ya umarce shi to su kuma ya gaya musu fa'abudu ma shi'tum min dunihi, ku bauta ma duk abin da kuka ga dama min dunihi, wanda ba Allah ba. Ni dai ga matsayina, to ku kuma ku tai duk abin da za ku bauta mawa ku bauta mawa, amma dai ku sani innal khasirin, qul innal khasirin, aka ce ya faɗa musu innal khasirin, lalle waɗanda suke asararru, wanda suka yi asara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati, su ne wanda suka yi asarar kawunansu da na iyalansu a ranar alkiyama. Yaya ne mutum zai yi asarar kansa da iyalansa? Bi takhlidil anfus fin nar wa bi adami wusulihim ila al-huril ini. Yadda mutum zai yi asara shine in yi asara aka tura shi wuta, ya yi asarar tafiya aljanna kenan. To kaga wannan shine wanda ya asara. Idan ya yi asara da shi da iyalansa duka aka tura su wuta, to kaga ya yi asarar kansa, ya kuma yi asarar iyalansa ranar alkiyama. Ko kuma waɗansu malamai suka ce asarar iyalai shine ya rashin sa'a shi ya tafi wuta amma iyalansa su tafi aljanna. Kaga ya yi asarar su, daga nan sun rabu kenan, rabuwa ta har abada. Su sun tafi, shi kuma ya asarar su, ya rasa su kenan, rasawa ta har abada. Allah ya ce ala, ku saurara, zalika huwal khusranul mubin.
Wannan fa ita ce asara mabayi wadda take a bayyane. Ba wata asara da ɗan adam zai yi kamar a ce ya rasa shiga aljanna. Ita ce ƙololuwa asara. Duk abin da za ka rasa, in dai bai kai ga ka rasa aljanna ba, mai sauƙi ne. Amma babban asara shine a ce duk ka ƙara rayuwarka ta duniya, ka tafi lahira, ka tsaya gaban Allah, an ƙara hisabi, an ce ga tafi wuta. To kaga wannan babu asarar da ta kai ta. Allah ka kare mu daga irin wannan asara. Idan sun shiga wutar, ya masaukinsu yake? Allah ya ce lahu min fawqihim zulal.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عبادي فاتقون.
Allah ta'ala ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal, zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada, ya ibadi fattaqun. Allah ta'ala ya ce idan sun shiga wutar nan, lahum min fawqihim zulalun, suna da waɗansu irin inuwoyi na wuta da ainihin hayaƙi ta saman kansu, wa min tahtihim zulal, haka a ƙarƙashinsu ma akwai irin wannan inuwar ta wuta da hayaƙi da bala'i duk da ke ciki. Kaji wannan shine matsayin da za a zauna a cikin inuwa ce, za wuta ce za ta dunkule ta yi sama, sai kamar ta ba da inuwa daga ƙasa. Ƙasan ma kuma wuta ce ke ci, ita ma sai kamar wata inuwa ɗin a ƙasa. Allah ce shine abin da zai zama masaukinsu. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan wutar ita ce fa Allah yake tsoratar da bayinsa ita. Ita ce Allah yake cewa ku ji tsoronta, ku bi Allah, kar ka zo duniya ka shantake baka bi Allah ba, ka koma a ce ga makomar ka wuta. Da ita ne Allah yake ba bayansa tsoro. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaquni, ku ji tsorona, ku bi dokokina. In na ce ayi, ayi. In na ce a bari, a bari. Wannan sai ya zama to shine abin da zai baka kariya daga fada wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To waɗanda suka amsa wannan kira, suka ji tsoron Allah, suka yi masa da'a, suka bar bautar wani ba Allah ba, su kuma me ya sakamakon su? Allah ya ce wallazina ijtanibu tagut.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Allah ya ce wallazina ijtanibu tagut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibadi. Wallazina ijtanibu tagut, amma kaga waɗanda suka nisanci ɗagutu, ai ash-shaytan, shine shaytan, awil kahin, ko kuma boka. At-tagut shine duk wani abu wanda aka bauta mawa wanda ba Allah ba, kuma abin nan ya zama ya yarda da bautar, to wannan ya zama ɗagutu. Ana bauta mashi kuma ya yarda a bauta mashi, ya zama ɗagutu. Wani za a ga ana bauta mashi amma bai yarda da bautar ba, kamar Annabi Isa dan Maryam, ana bauta mashi amma Annabi Isa bai yarda da wannan bautar da ake masa, shi ba za ka ce masa ɗagutu ba. Mun gane? Amma wanda aka bauta mawa kuma ya yarda da bautar, ya zama ɗagutu. Allah ce to duk wanda ya nisanci bautar ɗagutu, ya nisanci ɗagutu an ya abuduha, bai bauta masa ba, wa anabu ilallahi, ya koma ga bautar Allah ɗaya kaɗai, Allah ya ce lahumul bushra, waɗannan suna da wani albishir daga wajen Allah. Me albishir ɗin? Shi ne gidan aljanna. Da aka Allah ya ce fa Bashir ibad, ka yi bishara ga bayina cewa in sun bi dokokina, sun kaɗaita ni, ba su bauta ma wani abu ba, to suna da albishir daga wajen Allah na gidan aljanna. Allah ya sa mu dace da wannan albishir. Allah ya ce mi gaba.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك
Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. To su wane ne waɗannan waɗanda suka ƙi bautar ɗagutu wanda Allah ya ce a yi mabushara? Sai Allah ya zo da siffarsu. Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda za su ji zance, su ji wata magana, fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyawun wannan zancen. Kenan su ne wanda in suka ji magana za su tsaya su tace wannan maganar, wacce ce mai kyau sai su bi ta, wacce ce maganar da ba ta da kyau, ba ta da wani amfani, sai su aje ta, ba za su bi ba. Mun fahimta? Al'ahsanahu wa huwa ma fihi salahaku. Malamai suka ce shine duk abin da akwai maslahar ku a ciki. Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya kara masa yarda, kamar yadda ya zo a tafsirin Ɗabari da kuma Adwa'ul Bayan na Imam Shanqiti, Aminu Shanqiti, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa huwa rajulu yasma'ul hasan wal qabih, shine mutumin da zai ci zantuka guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Fa ya tahaddasu bil hasan, to idan ya ji, in zai ba da labari, sai ba da labarin kyakkyawan wanda ya ji, shi wannan mummunan wanda ya ji sai ya ɓoye shi, ba zai faɗa ba. Abdullahi da Abbas ce shi ne wanda ake nufi a nan. Ai ko rediyo ka buɗa, za ka ji labari mai daɗi da marar daɗi. Don ka je za ka ba da labari, sai ka ɓoye marar daɗi. Kenan ba a son ka jiyar da ɗan uwanka musulmi labari marar daɗi, ba a so, sai dai akwai maslaha ka gaya mashi. Amma in ba maslaha, ba sai ka gaya mashi ba, kawai sai ka ɓoye. Amma labarin mai daɗi sai ka gaya mashi. Mun fahimci wannan? To Allah ɗan Abbas ce shi ne wannan. Wakila, waɗansu malaman suka ce kuma yasma'una alqur'ana wa aqwalir rasul fayattabi'una ahsanahu ay muhkamahu fayu'allimuna bihi. Su ne waɗanda za su ji alqur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su bi mafi kyawansa, shine muhkamahu, wanda hukuncinsu yana nan ba a soke shi ba, sai su ɗauki wannan sai su ba da labarinsa, sai su aji wanda an soke shi. A taƙaice dai, wanda ake nufi a nan su ne wanda duk inda suka ji wani kyakkyawar magana, to za su ɗauke ta su yi aiki da ita. Duk inda suka ji wata mummunar magana, ba sa aiki da ita, za su aje ta nan inda suka ji ta. To sai Allah ce masu irin wannan siffar, ula'ika alladhina hadahumullah, su ne fa wanda Allah ya shirye su, wa ula'ika hum ulul albab, sannan kuma su ne ma'abota hankali. Duk mutumin da bai iya ware magana mai kyau, bai iya ware mummunar magana, bai da hankali. Amma hankali shi ne ka ware kyakkyawar magana, ka ware wadda ba kyakkyawa ba ce baka aje ta. Mun fahimci wannan? Shi ya sanya za ga yana daga cikin addu'ar waɗansu malamai, kullum sai suna cewa Allah ka sanya mu ji kyakkyawan zance kuma ka ba mu ikon binsa. Wannan kuma ya nuna a musulunci duk wanda zai yi magana, in ya yi daidai za a bi maganar shi, in ya yi kuskure ko ya yi ba daidai ba, to sai a ajiye masa maganarsa, kowa ya ce. Amma manzon Allah shi ne baya magana da son zuciya, shi duk abin da ya faɗa 100% wajibi ne a kama ya aiki da shi. To Allah ya sanya mu cikin irin waɗannan bayi masu jin kyakkyawan zance kuma su yi ikon yin, su ya ba su ikon, ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya ce mi gaba.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Allah ya ce afa man haƙa alaihi kalimatul azab, yanzu mutunan da kalmar azaba ta tabbata a kansa, kalmar azaba Ta wajaba a kansa? Wani ne wanda kalmar azaba ta zama wajibi a kansa? Kuma mecece kalmar azaba? Waɗansu malamai suka ce shi ne abin da muka wuto nan baya a Suratu Sat, aya ta 85, inda Allah ya ce: la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina. Kaga Allah ya ce bayan Iblis ya ce a bashi uzuri, a yi masa kaza, an ce an masa, sai Allah ce to ka tafi, la'amla anna jahannama, ni kam lallai sai na cika wutar jahannama, minka, da kai Iblis, wa mimman tabi'aka, da kuma duk wanda ya bi ka, minhum, cikin mutane, ajma'ina. To wannan maganar ta Allah idan ta hau kan mutum, kaga wajibi sai ya shiga wutar jahannama. To shine Allah yake cewa yanzu mutumin da wannan magana ta zama gaskiya a kansa, mutumin da wannan magana ta tabbata a kansa, ta zama wajibi a kansa, Allah ya rubuta shi cikin 'yan wuta kenan. To kai yanzu kana iya shirya da wannan mutumin? Ba ka iya shirya da shi. Wannan da annabi ma ake, to balle kai mai wa'azi. Shi yasa wani mutumin da ka gan shi sai kamar Allah ya rubuta shi ɗan wuta ne, ai ta wa'azi baya ci, ya ƙi jin wa'azi, ya ƙi musulunta, bayan ga ayoyi da shari'a ya gani kala-kala. To Allah ya rubuta shi sai ya ci wuta, to ya za ka shirya da shi? Kaga bai shiryuwa, ba da za ka shirya da shi. Mun gane? To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: afa anta tunqidhu man fin nari? Yanzu kai annabi, kai ne za ka iya fitar da wani daga cikin wutar jahannama? Ba ka iyawa. To balle mai wa'azi, balle wani ordinary mutum. Don haka idan Allah ya ce a tafi da mutum wuta, ba wani wanda zai iya kuɓutar da shi. Wannan saɓanin duniya, abin da ke faruwa a duniya yau, kowa ka kashe a duniyan nan, inda kana da wanda zai tsaya maka, sai ga an sake ka. Musamman duniya irin ta Najeriya, duk laifin da ka san ana yi a ɗaura mutum, to ana iya yin shi a Najeriya a gyara mutum, ka gan shi yana yawo. Ko ba yi? Allah sauke. To lahira ba haka ba ne ba. Da Allah ya ce a kai mutum wuta, shi ke nan magana ta kare. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya tsaya wa mutum cewa kada a kai shi wutan nan, sai an kai shi. In kuma ya shiga, ba wanda ya isa ya je ya fiddo shi, babu shi, sai Allah ya so ya fiddo shi. Ashe kenan a lahira ba abin da zai amfani dan adam in ba aikin da ya aikata ba. Dangantaka, ko kai dan waye, ayan annaba ma wasu sun tafi wuta. Dan annabi Nuhu, ai mun karanta yadda al'amarinsa ya kare ko? Wan mahaifin manzan Allah yana ina? Yana wuta. To kai wa zai tsaya maka? Malaminka ko shehinka? Aka ga bai iya tsaya maka. Da haka kowa ya ta kansa. Yadda ka ji annabawa nan a lahira suna cewa nafsi nafsi, wallahi kai ma ka kama gaban kai ta kanka. Tun kau a duniya ne za ka iya gyarawa kafin lokaci ya ƙure maka. Duk muna da dama yanzu mu gyara mu bi Allah, don wannan rana ta gobe ce mana kyau. In kuma ba mu gyara ba, wa yasu billahi, mutum ya tsaya, to ba abin da zai amfanar da shi a wannan ranar sai aikinsa wanda ya aikata. Allah ya shirya da mu, ya tsare mu. Sai Allah ya ce mai a gaba.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، وعد الله، وعد الله، لا يخلف الله الميعاد.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce: lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar, wa'adallahi La yukhlifu Allahu al-mi'at. Allah ya ce lakinin ladina taqaw rabbahum. Wancan kaji sakamakon yan wuta, ba mai iya fitar da su kuma in sun shiga. Sai Allah ya ce lakinin ladina taqaw rabbahum, sai dai su waɗannan waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, bi an ada'u, suka yi masa da'a. Duk abin da Allah ya ce ai suna ƙoƙarin kamantawa, abin da Allah ya ce a bari suna ƙoƙarin bari, ai shi ne jin tsoron Allah. Allah ya ce lahum ghurafun min fawqiha ghurafun. To su kam waɗannan suna da benaye a cikin gidan aljanna, min fawqiha ghurafun, samanta kuma bene, bene hawa, bene saman bene kenan. Mun gane? Mabaniyatun, wanda suke ginannu an gina su. Tajri min tahtiha al-anharu, sannan kuma ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan benaye. Ƙoramun nan akwai na ruwa, akwai na zuma, akwai na madara, akwai na giya. Mun fahimta? Wannan ya wanda a cikin gidan aljanna gidajen akwai benaye upstairs, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya, har illa ma sha Allah. Sannan kuma a ƙarƙashin waɗannan benaye akwai ƙoramu suna gudana. Mun fahimta cewa ƙoramu suna gudana a ƙarƙashi. Wannan wani abu ne wanda Allah ta'ala sai mutum ya je ya gani. Amma waɗansu malamai al-mu'asiruna suna kwatanta abin yayi kama da 5 na ruwa. Kagan sai da akwai 5 na ruwa, ai yana iya ta nan ƙarƙashi ya je nan ya ba da ruwa, ko ba haka ba? Yanzu wannan ruwan ƙarƙashin ina yake? A ƙarƙashin wannan ginin yake. To kamar yana nuna cewa an yi wayarin na 5 5 na ruwa da na zuma da na madara ɗin nan suna tafiya a ƙarƙashin gine-ginen gidan aljanna. Sai musulmi ɗan aljanna ya je ya buɗa, sai ya zo sai ya ɗiba ya sha iya abin da yake so ya rufe. Mun fahimta? In kuma mun ɗauke su zahirin, to ƙoramu ne ga sunan suna tafiya a ƙarƙashin wannan gine-gine. Allah shi ne mafi sani. Ita aljanna wani abin sai dai a ta kwatance, amma sanin hakikanin yadda abin yake sai an je. Allah sa muna da rabo a ciki. Hadisi ya zo daga Aliyu dan Abu Talib, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda. Allah subhanahu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin cewa lalle a gidan aljanna akwai wasu benaye waɗanda ake ganin bayansu daga cikinsu, ake kuma ganin cikinsu daga bayansu. Haka manzan Allah ya ce su waɗannan benayen daga ciki bangon, ya za mu ce mashi transparent ne ko mene ne, amma daga ciki kana iya ganin waje, ba ta taga ba ta kome ba. Sannan daga waje kuma kana iya gano ciki. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To akwai wani mutumin ƙauye yana wurin, sai ya ce ya manzan Allah, waɗannan gidajen na suwaye a aljanna din? Sai manzan Allah ya ce na wanda ya kyautata maganar sani, ya kuma ciyar da abinci, sannan ya dimanci yin azumi na nafila, sannan in dare ya yi yana tashi ya ƙiyamun laili a daidai lokacin da suke barci, mutane suke barci. Manzo Allah ce na mai wannan ne, duk wanda yake da wannan siffofin zai samu wannan gida ce. Na wani irin ma'aikata na? Eh, aiki huɗu ne, sai an yi aiki. Ba haka nan zaka ce Allah ya ba mu su gidajen, sai ka yi aiki. Wannan kuma alkawari ne na Allah. Da haka sai Allah ya ce wa'adallahi, wannan alkawari ne na Allah, la yukhlifu Allahu al-mi'at. Allah kawai yi alkawari baya saba, ba kamar dan siyasar Najeriya ba ne, ko ba haka ba? Shi in Allah ya alkawari sai ya cika shi. Allah bai alkawari ya cikawa. Da haka tun da ya ce masu irin waɗannan ayyukan suna da wannan gidaje na aljanna, to lalle ko shakka babu in an yi aikin za a samu gidajen aljanna. Allah ya sanya mu cikin wanda za a same su. Sai Allah ya ce mi gaba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا ثم يخرج به زرعا
Allah subhanahu wata'ala a nan, kamar yadda waɗansu maluma suka faɗa na tafsiri, yana son ya kwatanta ma ɗan adam ƙarancin rayuwar duniya. Wannan rayuwar duniya saurin ƙarewa ke gare ta. Ka daɗe ka yi shekara 70, 80, 100, amma za ka mutu ko ba za ka mutu ba? To ko ka yi shekara 100 ɗin, rayuwar ya kaɗan ce wallahi. Da mutane sun gane rayuwar duniya ba ta da yalwa, ba ta da tsawo, da sun makansu kiyamun laili. Ba ta da tsawo rayuwar, ya ƙarama ce. Balle a wannan zamanin namu, ku kalle yadda duniyar nan take gudu. Yanzu Ramadan har mun yi 20, amma kamar jiya ne muka fara, amma yau har gashi ana na 20. Yanzu sati mai zuwa ana na 27, saura kwana nawa ya kare ana maganar sallah kuma. Yanzu da ya kare kuma inda ran sai kamar gobe ne kuma mun sake dawowa ana wannan tafsiri. To duniyar ba ta da yawa wallahi, kamar gobe ne ga kacan ma ka mutu, tunda dai Allah ya rubuta maka ranar mutuwa. To kaga idan mutum ya fahimci haka, shikenan ba zai wahalar da kanshi ba kan waɗansu abubuwa na duniyan nan. To da Allah zai buga mana misali, sai buga mana da a yi ruwan sama, ruwan saman nan ya zo, tsiro ya fito, kamar an haifi mutum kenan. Bayan shekara ɗaya za a ga tsiron nan ya koma, sai ga ya fara bushewa. Kamar ka ce kobo babu shi, ya zama mai an saka cikin buhu, in gero ne ya to kamar an mutu kenan kuma. Yadda ga wannan abin yana saurin karewa, damuna ta zo har ta kare, haka ita ma rayuwar duniya take. Shine Allah ta'ala ce alam tara, yanzu shi dan adam baya gani, annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah ne yake shi dan da ruwa daga sama ta hanyar girgije. Mun gane, idan girgijen nan ya sabkar da ruwa, me zai faru? Fasalakahu yanabi'a fil ardi. Idan ruwan nan ya sabka, sai Allah ta'ala ya shigar da wannan ruwan cikin idanuwan ruwa a ƙasa, sai ƙasa ta tsotsa wannan ruwan. Mun gane, in ta tsotse shi wannan ruwan, ai shi ne za a aji, sai mutane su zo su yi mai, su yi rijiya ta ban ruwa ko a yi mono, wannan ruwan kuma shi ne za a dinga fitowa da shi. Shi ne Allah ce summa yukhriju bihi zar'an. Idan suka ɗebi wannan ruwan suka yi ban ruwa da shi, sai ya fitar da tsiro muktalifan alwanuhu, kala kala, wani alayyahu ya sa, wani kankana, wani kabeji, wani latas, kowa da abin da ya sanya ko. Shine summa yakhruju bihi zar'an muktalifan alwanuhu summa yahiju fatarahu musfarran. To ana nan ana nan sai wannan abu ya fara bushewa. Fatarahu musfarran, sai ga ya koma yayi fatsi-fatsi haka. Summa yaj'aluhu hudaman. Shikenan daga nan kuma sai ga abin nan an neme shi a rasa, ya riddige. In na cirewa ne an cire, an bar ganyen, shi ma ganyen ya zo ya riddige, sai ka neme sai ga wuri ya koma ne, ya koma fili. Mun fahimta? Allah ce inda fi zalika da zikira li ulil albab. Wannan wa'azi ne ga mai hankali, in ji Allah. Sai wannan ya nuna maka cewa a wannan abin da Allah ya fitar da shi yanzu kuma ya zo babu shi, wurin nan ya koma fili, a ashe ma haka rayuwata ta take kenan. Ni ma wata rana zan zama mi, zan zama tarihi, ni ma sai filin. Shi kenan ka koma ga Ubangiji. To yan uwa musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru min dhikri khadimin lazzat, ku yawaita tunanin ce me yake jin daɗi, ita ce almaut, mutuwa. Ku yawa tunanin mutuwa. Yawan tunanin mutuwa halaye ne na mutanen kirki, mutanen ƙwarai, har annabawa akwai masu irin wannan ɗabi'ar. Yawan tunanin mutuwa, ka dinga tuna cewa za ka mutu. Yawan tuna mutuwa ɗin nan yana sa bawa ya zama mai taka tsantsan a cikin al'amuran rayuwarsa, ya zama mai kulawa don kar ya ba kar duniya ta mame shi, ya zo ya ga yayi arba da mala'ikun mutuwa sun ce a ba su rai. A lokacin mutum bai da dama ta ya gyara.
Shi ya sanya manzan Allah sallallahu Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yake cewa kun fi duniya ka anna, manzan Allah afun yake cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abiri sabili. Ka zama a duniya kamar bako ko mai ƙetare hanya. Saboda wannan ne Abdullahi dan Umar ya zamanto in ya wayi gari bai sa ran zai kai yammaci. Idan ya yi yammaci bai sa ran zai kawo safiya. Bai sa ran zai kawo safiya. Manzo Allah ya ce idan kana da iko kar ka yarda a ɗauki waɗansu 'yan kwanaki face wasiyarka tana nan rubuce a wurin filanka. Wanda ya wasiya ai kaga ya shirya mutuwa. To amma abin da zai baka mamaki a yau, da yawan mutane sai suka shantake, suka mai da duniya wurin zama, suka saki jiki, idanunsu ya rufe, suna neman duniya ta kowace hanya, ta kowane hali, sai sun tara duniya, sai sun samu duniya. Sai ya zama abin tausayi daga baya, sai ya gama tara duniya, ya tara, ya tara, ya tara, sai Allah ce mai to taho. Yana ji yana kallo zai tsallake, ya bar kuɗi, ya bar gidaje, ya bar akawun na gida da na waje, bai da ikon ya withdrawing, ko ya withdrawing bai iya tafiya da ko kwandala lahira. A bar ma 'ya'ya su zo su yi ta fati, suna gado, suna shagali, sun ci gado. Ba za su tuna da kai ba su yi ma addu'a, ba za su tuna da kai ba su yi ma sadaka. Waɗansu yayan ma aka ce ya yi wasiya a gina masallaci, su ce a me yasa bai gina ba da yana da rai? Ba a ginawa. Kai kana can kana ansa tambayoyi na dukiya, su kuma suna nan suna shagali. Allah ya kare mu, Allah ya za mu zama masu wa'azuwa da duniyan nan. Sai Allah ce mai gaba.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
A nan ma sai Ubangiji ta'ala ya ƙara yin wani muƙarana. Allah ya ce afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islami wa huwa ala nurin min rabbih fa wailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce afa man sharaha Allahu sadrahu, shin yanzu wannan wanda Allah ya buɗa masa ƙirji lil Islami da addinin musulunci, Allah ya shiryar da shi ya gane musulunci, fa huwa ala nurin, sai ya zamanto yana tafiya cikin haske daga ubangijinsa, ai hudan shi ne shirya. To yanzu wannan ya yi daidai da wanda zuciyarsa take ƙeƙashashiya, baya jin wa'azi balle ya aiki da shi? Kaga ba za su yi daidai ba. Da aka sai Allah ce fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Tunda ba su yi daidai ba, to azaba ta tabbata akan wannan wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe min dhikrillahi, daga ambaton Allah, ai an qubuli alquran, daga karɓar alqur'ani da yin imani da shi. Su ne fa'iza sami'u dhikra a'radu anhu, in sun ji wa'azin alqur'ani sai su juya baya, wa qasat qulubuhum, zukatan sun bushe. To Allah ya ce azaba ta tabbata ga irin waɗannan mutanen. Sannan ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan su ne wanda suke cikin wani irin ɓata, ɓatan da yake a bayyane. Allah ya kare mu. Na'am.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما
Allah ta'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u wa man yudlillahu fama lahu min had. Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shine wanda ya sabkar da mafi kyawun zance, mafi kyawun zance, kitaban littafi shine alqur'ani, mutashabihan wanda shi wannan alqur'anin yakan yi kama da juna, ay yushbihu ba'dahu ba'dan fin nazmi wa ghairihi. Za ga ayoyi suna kama da juna, ko ba haka ba? Wata ayar sai ga ta yi kama da wata ayar. Galibin alkur'ani haka yake, wata ayar sai ka ji ta yi kama da wata ayar, shine mutashabihan. Sannan kuma shi alkur'anin mathaniya wanda yake abin maimaituwa, ai wa yukarriru fihi alwa'd wal wa'id wa ghairihima. Ana maimaita, ana maimaita alqur'ani ko? In an yi alƙawarin aljanna, in ka je wata sura sai ka samu wannan alƙawarin. In an yi alƙawarin wuta, in ka je wata sura sai ka samu wannan alƙawarin. In an ba da labarin annabi Adam a Bakara, in ka zo wata sura kuma sai ka sake samun wannan tarihin a ciki kuma a da haka shine mathaniya. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum. Wannan littafin na alqur'ani idan an karanta shi, to tsikar fatar jikin waɗanda suke tsoron Allah tana tashi. Shine taksha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, sai tsikar jikinsu ta tashi. Summa talinu juluduhum, sannan kuma tarina ainihin fatunsu su yi taushi, wa qulubuhum, zukatansu ma su yi taushi, ila zikirillahi, zuwa ga ambatan Allah, ai inda zikirihi wa wa'adihi, in an ambaci Allah kenan. Mun gane? Allah ce zalikal kitab, wannan littafin hudan hudallahi, shari'a ce daga wajen Allah, yahdi bihi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so da shi daga cikin bayinsa. Wa man yudlillahu, wanda kawai Allah ya batar da shi, fama lahu min had, shi kuma babu wanda zai iya shiryar da shi. Shari'a kala biyu ce. Akwai shari'a hidayatul irshad, shari'a ta ka nuna mutum wannan abin shine daidai, wannan abin ba daidai ba ne ba. Aka shiryar da shi kake, amma shiryarwa ta hanyar nuna mashi abin da yake daidai da abin da ba daidai ba ne ba. Wannan shine abin da manzon Allah yake yi da duk wani mai wa'azi. Amma shari'a ta a ɗauki wannan abin a gane a aiki da shi, wannan hannun Allah take. Allah kaɗai ke shiryar da bayansa irin haka wanda ya so. Shi yasa ya ce duk wanda Allah bai shiryar da shi bai batar da shi, to babu wanda ya sai shiryar da shi. In za ka shekara kana masa wa'azi ba zai ci ba. Shi yasa manzon Allah a zamaninsa ya rayu da waɗansu kafirai, duk wa'azin manzon Allah ba su ɗauka ba, ba su imani ba, har manzon Allah ya bar duniya ba su imani ba, suka mutu a kafiransu. Ko manzon Allah ya same su ya tattauna da su ya masu wa'azin, amma sun kasa ɗauka saboda Allah bai shirya da su ba. Wannan yana ƙara nuna maka falalar da kai Allah ya maka, da Allah ya shirya da kai kan wannan addinin. Da Allah ya so sai yi ka Kirista, amma sai Allah ya yi ka musulmi. Allah bai duba ka ba, Allah ya duba ka. To amma me kake na gode masa? Me kake yi na gode ma Allah da ya maka wannan ni'ima? Allah ya shirya da mu. Allah mun gode ma daga shirya da mu, kuma Allah ya ƙara shirya da mu tafarki na daidai. Allah ya ce mi.
أفمن يتقي بوجهه سوء
Afaman yattaqi bi wajhihi su'al azabi yawmal qiyama wa qila liz-zalimina zuqu ma kuntum taksibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce afaman yattaqi bi wajhihi, yanzu mutumin da yake kare fuskarsa daga mummunar azaba ta ranar alkiyama, shi kullum ƙoƙarinsa ya za ya kare kansa daga azabar Allah ta hanyar kusantar Ubangiji da ayyuka na ibada, ta hanyar nisantar abubuwan da Allah ya hana. Kullum ƙoƙarinsa kenan. To yanzu irin wannan zai yi daidai da wanda shi ɗan ba ruwanmu ne? Ba za su yi daidai ba, ba za su yi daidai ba. Da haka sai Allah ya ce wakila lizzalimina, a ranar lahira za a ce ma azzalimai, kafirai kenan, zuqu ma kuntum taksibuna, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na kafirci da shirka da sabon Allah. Ta ce to ku ɗanɗani azaba. Da haka kun ga ashe kenan kullum su ake musulmi ya zama mai yin bakin ƙoƙarinsa wajen kare kansa daga wutar jahannama. Kun ga wannan ya yi daidai da abin da Allah ta'ala ya ba masu imani umarni na su kare kansu da na iyalansu daga wutar jahannama a suratul Tahrim. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya ake kare kai daga wutar jahannama? Ta hanyar ilimi da kuma aiki da wannan ilimi, ta hanyar karantar da iyalai da ƙoƙarin ɗora su akan yi ma Allah ɗa'a. Ta haka ne ake kare su kuma daga wutar jahannama. Wanda yake yin wannan ba za su taɓa zama daidai da wanda ya zama ɗan ba ruwanmu ba. Shi ba ruwansa kawai, komi duk abin da ya ga dama yi yake. Allah ya hana, Allah bai hana, ba ruwansa. Ba ruwansa da kulawa da iyalansa, sun ba Allah ba su ba Allah ba, shi ba ruwansa. To ba za su taɓa zama daidai ba. Wannan yana daga cikin azzalumai. Azzalumai kuma su ne waɗanda za a ce mawa a ranar alkiyama ku ɗanɗana azabar Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce mi gaba.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce kazzaba allazina min qablihim fa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Kazzaba allazina min qablihim, Allah ya ce lalle waɗannan waɗanda suka zo kafin su, kafin kafiran zamanin manzan Allah, sun ƙaryata manzanninsu, sun ƙaryata manzanninsu fi itiyanil azabi, wajen zo musu da azaba. Da manzannin suka ce in ba ku imani ba Allah zai zo da azaba, sai suka ƙaryata, sai kuma azabar ta zo. Da haka fa'atatumul azabu min haisu la yash'urun, sai azaba ta zo musu ta inda ba sa tunani, ba sa zato, sai azabar ta bullo musu ta nan. Ashe kenan kuma in ba ku bi Allah ba, in ba ku bi manzan Allah ba, to azabar za ta iya zo muku ta inda ba ku zato. Ita fa azabar Allah ba sai ya turo da hadari ya kashe kowa ba. Yanzu wannan bala'in da muke ciki ba azaba ba ce? A ce akwai garuruwan da kamar yanzu kowa ya taho cikin gari bai iya kwana garin, saboda in ya kwana ana iya kashe shi. A zo gari guda a kashe wanda aka ga dama a tada garin, ba azaba ba ce ba? Azaba ce. Yanzu wannan bala'in na farashin kayan masarufi, komi ya yi tsada, komi ya lullunka kuɗinsa, ba azaba ba ce? To in ba abu Allah ba, to hanyoyin da Allah zai zo da azabar suna da yawa. Yanzu kun ga halin da muke ciki, sai addu'a ake, amma abin kamar ƙara mishi wuta ma ake. Sai mun gyara, sai mun gyara ayyukanmu. Sabon Allah ya yi yawa, zinace-zinace da shirka da luwaɗi da komai dai wanda ka sani na sabon Allah, wanda Allah baya so, Allah yana fushi in an yi, ana yi a cikin wannan al'ummar. Allah ya ce fa za ka humullahu khizi.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر
Ce fa azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Da suka ƙaryata manzanninsu, fa azaqahumullahu al-khizya, sai Ubangiji ta'ala ya dandana musu al-khizya, ay az-zulli, kaskanci, wal hawan, da wulaƙanta, min al-maski wal qatl wa ghairihi. Waɗansu Allah ce su koma birai, sai aka maida su biri. Waɗansu aka maida su alade. Ba wulaƙanci ci wannan? Ba wulaƙanci ci. Waɗansu aka karkashe su. Su Abu Jahal sun tafi yaƙi, suna alfahari, suna taƙama, sun ci ado da zinari. Sai ga shi yara 'yan ƙanana suka kashe Abu Jahal. Sai ga Abdullahi ɗan Mas'udin, wanda Abu Jahal yake kallon ƙasƙantacce ne, ya kamo ƙawarsa, jikinsa yana zubar da jini, ya jawo shi a ƙasa, ya kawo gaban manzan Allah, ce ga Abu Jahal. Wannan ba wulaƙanci ba ne? Wulaƙanci ne. To shine Allah ya ce fa azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, tun a nan duniya kenan. Wala azabul akhirati akbaru, azaban lahira kuma ita tafi girma akan wannan, ita tafi girma. Law kanu ya'lamuna, inda sun san haka, da sai su tsaya su bi Allah, su bi abin da Allah mai girma da ɗaukaka yake so, su nisanci abin da Allah mai girma da ɗaukaka kuma baya so. Mun fahimci wannan? Wannan shine makomar duk wanda ya zama mai ƙaryata littafin Allah ko mai ƙaryata wa'azi. Wallahi tun a nan duniya sai ya zama wulaƙantacce, ya mutu kuma ya je lahira ya gamu da azaba ta wulaƙanci. Allah ya ce da sun san haka, da ba su yi abin da suke na ƙaryata Allah ba, da ba su yi abin da suke na ƙaryata manzan Allah ba, da ba su yi abin da suke na ƙaryata ayoyin Allah ba. Allah ya shirya da mu. Don haka da yadda ka ji sabon Allah, kar ka yadda ka ƙaryata shi. In dai ba ka yi, ka ce ba ka yi, amma ka ce ƙarya ne. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, kuma Allah ta'ala bai ƙyale mai irin wannan ɗabi'ar. Allah madaukakin sarki ya shigar da mu. Kuma yana ganin akan wannan ayar ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 27 kenan, inda Allah mai girma da ɗaukaka zai buga mana misali da wannan littafi mai girma na Alƙur'ani. 27 kenan ko? Za mu tashi aya ta 27 kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kuskuren da muka yi, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya fitar da mu, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Waɗannan mutane masu ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsu, ya nesantar da mu daga cutar wasu, kuma Allah ta'ala ya mana maganinsu, ya kawo mana ƙarshensu da kuma ta'addancinsu. Allah mai iko ne akan haka. Rayuwarmu da ta yi tsanani, muna roƙon Allah ta'ala ya rangwanta mana, ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran rayuwarmu gabaki ɗaya, ya tausaya mana da rayuwa mai sauƙi, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa, kuma Allah mai iko ne akan haka. A ƙarshe dai muna ƙara tunatar da 'yan uwa waɗannan kwanuka masu albarka wanda muke a cikinsu, mu ƙara jajircewa da kuma dagewa. Kwanuka ne wanda mun shige su tun jiya, to kar mu yi wasa da su gaskiya. Duk abin da za ka iya yi na neman kusanci zuwa ga Allah, ka yi don ka samu kusanci zuwa ga Allah. Muna da masu itikafi bana? Na akwai wanda za a shigo yau? Irin waɗannan ibadun alheri ne ga gari, shi yasa kullum muke ƙarfafawa a samu waɗansu wanda za su zo su tsaya su wakilci sauran al'umma wajen irin wannan ibadun. Alheri ne ƙwarai da gaske. Sannan karatun Alƙur'ani yana da muhimmanci. Mu yi ƙoƙari bayan sabkar da muka yi a baya cikin kwanaki 10 nan, aƙalla mu aji sabka biyu. In biyun bata samu, ko da ɗaya ce.
Wannan ya sabke, wancan ya sabke, wancan ya sabke. Idan aka samu sabka da yawa, yana jawo alheri ga gari, yana jawo alheri ga wannan al'ummar. So da Allah mu dage da wannan. Aka sallar tarawi, sallar tahajjud, ana tahajjud ai ko? Yau za a fara? To, idan Allah ya ƙoƙari a fito, a yi ƙoƙari a fito, a zo a tsayu. Sannan in an kare, a sa ƙasa cikin addu'a, a sa bayan Allah cikin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa, kuma Allah ta'ala ya mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.